Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin nan namu na Taskar Wasanni TV. Jama'a dai ku daure ku ci gaba da mana subscribe, musamman mutanen garin Gwada, Shiroro, Niger State, ba don komai ba don mu ci gaba da kawo muku firarraki da shahararrun ma'abota ƙwallon ƙafa, masu buga ta da ma'abotanta gabaki ɗaya. Yau ga mu tare da Senior Man wanda aka fi sani da Ɗanlami Gwada. Amma an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Za mu ji ko menene ya kawo shi gidan TV nan namu yau. Bismillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah mubarak. Barka da safiya yau Laraba 16 ga watan 4 na 2025. So zan ce alhamdulillah, alhamdulillah game da wannan competition ɗin na Comrade Idris Abdulkarim Lafani 8 aside da aka yi cikin azumin nan ta gabata, wanda an fara ta da an fara ana gamawa nan take da sati ɗaya aka yi final, wanda zan ce godiya nake, saboda an sha buga competition a nan yankin wurin, sai ga an yi buga tun Ramadan Cup, an yi Ramadan Cup ɗin a final kuma ya gagara final, sai ga sai an sha da shekara ko kuma a ce wata. To ni babban farin ciki na shine da aka yi final nan da nan kuma aka yi, da aka buga competition nan da aka yi final, shine nake ma mutane godiya. Da kuma wanda nake ma babban godiya musamman shine mai sponsor ɗin nan, donor, shine mai girma Comrade Idris Abdulkarim Lafini. Zan ce mai ba ni kaɗai ba, duka da yawan mu muna mai godiya, saboda it's not easy ka buga final a ce nan da nan kayi, ka buga competition nan da nan kayi final. Ko da yake akwai wasu da suka dinga kamar surutai, ba san kan abun ba ko kuma ba san harkar ƙwallo ba, suke surutai na banza. Eh, akwai final ɗin da akwai competition da ake yi, final ma sai an shekara ake yi. Ba zan manta ba, wata shekara 2 da ta wuce an buga wani competition, final sai da aka shekara kafin a yi final.
Musamman ma a nan garin Gwada.
Musamman a garin Gwadan nan.
Lalle aka yi.
Sannan kuma wanda aka yi wancan shekaran an buga ta final ɗin an ɗauka ɗan lokaci, amma ita ma bata daɗe ba, amma an ɗauki lokaci ba a yi final ɗin ba. To kaga wannan da muka buga mun yi ta ne nan da nan, ana gama sallah aka buga final da sati, an buga da sati da aka yi bayan sallah, da sati da aka yi final.
To Senior Man, ban katsi hanzarinka ba. Kamar ya kake ji game da ƙorafin da mutane suka yi na cewa ga abubuwan da ya kamata na kyauta a samu ba a samu ba?
To zan yi misali, wanda kaga suna wannan ƙorafin wallahi ba su san ƙwallo ba, ba su san ƙwallo ba. Saboda me? Babban wata competition a Niger State ita ne Governors Cup. To Governors Cup an yi a shekaru sun kai shekara 5, wanda ni ma na yi witnessing, ina jin labari, sannan kuma ni na yi witnessing, saboda ba zan ce na yi witnessing shekara 3 nan da wuce, na je a matsayin coach ɗin Shiroro, na je Governors Cup a Kontagora wanda muka kai final. Kafin mu kai, kafin wannan shekara ma an yi final a Bida, aka je final, wallahi tallahi first position, second position, third position an dai sa musu abin ga a baki, kuɗi kaza, dan 150,000 first, second 100,000, third 50,000. Wallahi shiru ne, ba ba da ko kobo ba. Ka gani? Sannan kuma ta ƙara zagayowa na je a matsayin coach ɗin Shiroro a Kontagora, still aka the same thing abin da ya faru, first 150,000, second 100,000, third 50,000, ba ba da ba. Haka da ta zagaye kuma shekara mai zuwa haka ta ƙara faruwa. To dama dama wannan shekaran an canza mulki, Bago ne, ni ban gani ba amma na ji labari kuma haka ɗin ne. An ce mai girma Bago ya ba da miliyan 20 ma first position, second aka ba su miliyan 15, third aka ba su miliyan 10, fourth aka ba su miliyan 5. Wannan na ji ne, wanda da haka ɗin ma kowa na yaba mai, amma sai da aka samu ƴan tsiraku haka suka dinga cewa ai dan saboda garin shi ne shi sa ya ba da wannan kuɗin.
Kuɗaɗen.
Ka gani? To wannan dai ni ana competition ba dan riba ba ne, ana competition ɗin ba dan riba ba ne. Mu burin mu a buga competition ɗin nan a yi final nan da nan. Sannan kuma ai alhamdulillah mun gayyata mutane da yawa. Akwai 'yan Shiroro da muka gayyata, akwai 'yan Gwada nan manyan manyan da muka gayyata. Mun gayyaci a Honorable Andrew, mun kai mai, ni da kai nuna muka kai mai fiye da shi muka ba.
Amma ya ansa ya zo?
Ka tukuna bai zo ba. Ka san kuma duk abin da aka ce an ba fiye, to in Allah ya da ta shiga hannun Hannun mai gida.
mai gida.
Haka the same thing muka je gidan Honorable Caesar, ba mu same shi ba. Mun je sau biyu. Na farko bai nan, ba kowa ma a wurin. Na biyu muka je da dare muka samu mai gadin shi.
Mai gadin shi muka bashi. Bayan mun bashi, sai na ce tsaya, na ansa envelope din, na rubuta sunan da ya fi sani na da shi, na ce daga Ɗanlami na Faki. In na ce mai haka, duk wanda ka ce mai haka, shi in ya kira, in ka kira da wani so ya san ko su waye. Kamar kai mai ba su zo ba, ba mu ga sako ba. Mun tashi, na tattake daga nan har zuwa wurin DG. DG ya buga, ban gaishe shi ma fa, na ba na kusa da shi. Kuma DG insha kuma da na dawo na ƙara chatting da DG, chatting DG ya ce insha Allah zai zo. Bai zo ba, amma ya mana sako. Ka gani, ko a ce 5,000 ba mu, alhamdulillah, mun gode.
Ya fi wayanda suke kusa da ku da ba su zo ba.
Ya fa wanda imana.
Ga wanda kuke gari ɗaya da su, ya kamata a ce sun halarta.
Shi sa bayan competition din na kira me san shi, na kira DG direct, ba ma mace da na kira shi na mai godiya. Shi kuma Alhaji, shi ma na kira shi na mai godiya, saboda gaskiya sun na barna su. Na farko duka yaran, duka finalist, Allah ya sa mun zauna su, na gaya musu wannan dan bawan Allah nan yana kowane competition yake buga yana ba da jersey, amma ba mu sani ba zai ba da jersey, ba lalle ba ne ba da jersey, sannan kuma ba lalle ba ne ya kyauta. Na kalli final din shi a Kuta, last competition da aka kalli final din shi, wallahi bai zo ba, ai ko waye. To wannan karan ma haka, a ranar final yana da na ga makoki da abin ka ne, rasuwa ka yi a Wushishi, ya je Wushishi, ai ya ga mu mu je mu yi, Allah ba da sa'a. To amma daga baya sai na dinga jin surutu, wannan ya ce wai bai zo ba, wani ne na yi gaggawa na je na ce ya ce a daga, na ce a'a, gashi gashi menene, ina ka san shi? Ni mutumin na san shi fiye da shekara 30. Ka san kuwa duk wanda ka san shi fiye da shekara ya wuce wannan, ya zama ma kaman wanka. Mun buga ƙwallon tare da shi, mun zo mun yi zaman kirki da shi, kuma mutum ne tun da ya taso bai san wani hayaniya, bai san munafunci, bai san abin ka, bai san guntayen maganganu. So sai na dinga ja magana, wannan ya faɗa kuma a cikin organizer ne ba, a cikin organizer ne yake wannan, gashi gashi yake wannan, ni abin ya ɓata.
Su suna ganin cewa kaman ka yanke musu hanzari kenan, kila da suna sa rai za su samu 20,000 20, sai kai gaugawa abin ya zamto ba samu kuɗi.
Yawwa, eh, kuma ai abun, ai ni ma ina son kuɗi, ina son kuɗi, kuma ta taɓo ni, ina son kuɗi, amma da ban samu ba dole mu yi haƙuri. Kuma sun akwai wanda suka umarni wa in kira shi sponsor in gaya mishi ba a ba first position ba, second position. Na ce ni ba zan yi wannan ba, ba wuri na ba zan yi wannan ba. Mutumin nan in tun da kaga har ya yi sponsor competition, in yana da niyan zai yi kyauta, ba sai na ce mai ba.
Sai an ce mai, tun da ya san da shi ya sa.
Shi ya sa kofi. Ba mutumin ne wanda tun da ya sa kofi, tun da ya sa wannan kofin, wallahi ina ga ban taɓa kira shi ba, sai dai mai chatting message, chatting voice message, mai chatting kuma ban ansa. Bai kira shi ba, amma kiran shi da sai da aka bar lokacin final har na kira shi kenan, muka yi magana waya.
Amma yanzu baka tunanin kaman halin ko in kula da manyan gari suke da shi a game da ƙwallon ƙafa zai iya kawo cikas da tasgaro game da ci gaban ƙwallon ƙafa a garin Gwada da Shiroro, kamar yadda ka gayyaci mai girma Honorable Caesar bai zo ba, aka gayyaci mai girma Honorable Andrew Doma bai zo ba, dukansu babu saƙo, babu amo, ba labari? Baka tunanin wannan zai iya tauye yara masu tasowa game da burin ƙwallon ƙafa?
To in dai yaran suna ƙwallo ba don wasu ba ne, wallahi ko aka ba su kawo ba. In dai kana in tabbas su duk da yawancin yara, akwai yaran talented ba wanda suna ƙwallon, to amma wayo, akwai wanda suna ƙwallon sosai, suna ƙwallon sosai, amma suna ƙwallon ba na ci gaba ba ne. Kaga kaman misali kasuwanci, kasuwanci yana hana wasu yara buga ƙwallon nan. In ka ma yaro ka matsa a sai coach ka matsa ma yaro, sai ka ji yaro yana cewa wai kasuwanci, gashi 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 gashi. Akwai wanda na taɓa magana da su, akwai wani wasanni ne ba su zo ba, ba su je wasanni ba, su zuwa da wuri. Kuma ka san kowane club in ka je, in ba wani ba, in ba mu player, key player kamar huɗu, uku zuwa huɗu, sai an samu matsala. Haka na zo na kalli wani wasan nan, wannan Premier League da aka yi, ba player wurin huɗu sun je kasuwa, sai ya samu ya jawo wani rauni, rashin su sai suka ƙi nasara. To na samu ɗaya player da nake ce mishi, ai yaran ku ba su da zuciya. Me zai gaya mun? Sai ya ce mun kai wai kasuwa ba wani da wani ba su iya barin kasuwan kaza, kasuwan kaza kaza. Kaga ƙwallo, eh, kaga ƙwallo ita inda tun tana ce ƙwallo na birni, ba ruwanta da wani kasuwa. Ka ko sacrifice, komai da ka gani ana yi sacrifice.
To baka tunanin yin hakan su suna ganin cewa na gaban su ne ba su cimma komi ba, kaman duba da kaman ku na gabanin su ba su ga wani abu da yau aka ce gobe ta haifar ba, ballantana su kuma su sare da nasu gobe?
To ai abin da wani yayi ya wani abin da wani yayi bai abin gaba, bai kawo wani abin gaba. Kai in kai kakka sa rai ka ce in kai kai ma ba za ka abin gaba. Wani na iya yi, in yayi abu ba za ta yi tasiri ba, amma kai in kai ta yi tasiri.
Haka ne, ga su nan da yawa wayannan yan professionals ɗin nan da kake ganin su, akwai wanda bai sha wahala ba, akwai kuma wanda ya sha wahala sosai, wanda ya sha wahala kuma still bai making ba. Amma akwai wani wanda from nowhere bai sha wahala kuma ba, amma yanzu yana inda baka zata ba. Ka gani? So ko da ni shawarar da nake ba wayannan yan ƙwallo suke tasowa yanzu, kar ka ce abin da wani yayi zaka yi. In wani rashin kunya yake, kai kar ka yi. In kuma wani yana da ladabi ne, abin da zan baka shawara kenan, in kaga wani mutum na da da'a, yana da ladabi, to kai koyi akan shi. Amma kaga wannan ya iya ƙwallon ba ladabi, to kar kai koyi akan shi. Gashi gashi wannan invited ne muka yi, ba nan Gada kaɗai ba, mun har honorable commissioner, wannan dan gudun nan, honorable abin ga Morris nan, mun kai mai, an yi bana a Guni Saturday, in kuma muka yi final Sunday a nan, an kai mai final kuma zai tabbata har tun haka ba shi leta. Ka gani, bai zo ba, ba mu ga sako ba. Haka still mun kai ma Alhaji Anu, mun kai ma wannan Haƙilu, honorable chairman. To kamar da nake ji majiya cewa duk wanda muka ba su ba. Ni na yi imani Anu in mun ba an letter na ya shiga hannun shi, zai wallahi zai zo. Haka ma the same thing, in ya shiga hannun Haƙilu zai zo. To ni na haɗu da abin ga playmate na ne, kuma na hannun daman shi chairman ne, ya gaya mai ce abin nan fa. Dan kafin haka sai da na kira shi na ce to mun kai, mutane na sun kawo ma honorable chairman IV ɗinmu, muna da final rana kaza. Ni abin da yasa ban zo da kaina ba, mun raba kai ne, ni na je Mina, su kuma sun tafi Kuda, kuma sun tabbata sun ba da. To da yaron ke nace mun confirm, sai yaron muka haɗa shi a gwadan nan, har gwadan nan ya zo ya ce wallahi honorable chairman ya ce ba a bashi letter ba. Ka gani?
To kamar abin da ya ce ma, ga lokaci yana hararan mu. Shin ya kake gani yanzu, wani mataki ne za a ɗauka a nan Shiroro domin ci gaban ƙwallon ƙafa? A matsayinka na tsohon ɗan ƙwallo wanda ka fita ƙasashe sassa daban-daban, ka ga yanayin da ake samun ci gaba.
Ƙwarai, still in za a yi wannan competition, kaga kamar yanzu nan akwai competition nan da za mu yi, abin ga da za mu yi na kwanan nan, amma mu team takwas ne. Muna kiran wannan wasan Super 8. Muna so mu duba wanda suka kai matakin semi final huɗun nan. In san samu ne muka ga su huɗun sun yi qualify, don ba wai ƙarfin ka ba ko tsoron ka ko wani abu za mu saka. Muka ga a competition ɗin baka ba mu matsala ba a ciki, za mu iya saka. Sannan kuma sauran hudun da suka rage, ina ga za mu ɗauko su ne daga wajaje wajaje daban-daban, kaman Guni, kaman team akwai a Guni, ɗan Daudun nan, saboda shi wanda za mu ma wannan competition ɗin, kaman muna dai bi, muna bi dan ana mun hanya kai, ina bi kaman honorable speaker ne, speaker na Niger State House of Assembly, speaker, ina bi. In Allah ya sa aka dace zai yi sponsoring, in aka dace to za mu yi wannan competition ɗin shi, Super 8, wanda shi ba wai ɗan Gwada kaɗai ba, kamar za mu ɗan taɓo nan Shiroro, ba wai Shiroro kaɗai ba, za mu taɓo daga Muya maƙwabtanmu, za mu kawo team dai uku zuwa huɗu, mu je cike gurbin nan, gurbin takwas nan, mu yi Super 8. Kaji kenan, insha Allah muna sa ran haka, ba ma sai lallai cikin azumi ba. In Allah ya mu muka san da ba za mu dinga yin ta weekend ne, weekend za mu dinga yin shi, ba mu da yawa, in Allah ya za mu yi kuma nasara.
To alhamdulillah, muna fata wannan saƙo da Ɗanlami Gwada, wanda aka fi sani da Senior Man, ya isa kunnen duk waɗanda suka san cewa saƙon dan su aka sanar. Allah na Annabi, idan yau kuka haɗu da tashar nan tamu, ku danne, ku daure ku mana subscribe, ku yi like, ku share, ba dan komi ba, dan saƙonninmu ya riƙa isa kunnen duniya gabaki ɗaya. Daga nan naku Taskar Wasanni TV, Misbahu Ya Musa Gwada, MYG.
Assalamu alaikum.
Na gode.